Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ribar ƙafa, kashi na 46. Bashir ya rantsa ido, wasu ƙwalla suka zubo, ce, "Mun yi planning mutuwar ta ne don mu kai ta wata ƙasar ta zauna a can. Sai dai bayan farfaɗowa daga allurar da muka yi mata, ta kwana 3 a gidan da na kai ta na kulle ta ita kaɗai. Ranar da ta warware ta fara ƙoƙarin gudu, shine ni kuma tsoro ya sa na shaƙe ta. Ita ta ji min wannan ciwon, don ita ta buga min dutsen da ya shiga cikin ƙafata. Tana gudu shine na bayanta, na buga mata kwalba a kanta. Rigimar Adama a haka ta ci gaba da gudu. Ni kuma tsoro gashi bana iya gudu saboda ƙafata. Shi yasa na tura ta rami akan zan daure ta. Sai dai ganin jinin da na ya tsorata ni. Na san ba za ta taɓa rai ba, bare kuma cikin da yake jikinta. Wallahi na ɗauka sun rasu." Yazid ta so waye ya nufi Bashir, gaba ɗaya ya canja kala. Da sauri Bashir ya fara yin bayana cewa, "Wallahi ba ta sani na ba ne, ni kawai cikinta ne matsalata. Na so na kai ta wata ƙasar yanda aka sani, tunda ba kowa take da shi da ya damu da ita ba ana." Wayan shi dai an shaƙi ne saka yi shiru, nan ya fara gagari. Yazid iya ƙarfin shi yake sake shaƙe shi. Da gudu DPO ya matso yana riƙe Yazid, wanda jijiyoyin hannunsa suka tashi, yana cewa, "Yazid, calm down, ya isa haka." Ina san baya gani. Nan Bashir ya fara shiɗewa, Kabir ya sauri ya shigo ya fara janye shi, yana cewa, "Menene amfanin Kulsum ta samu miji da ɗan uwa in har ka aikata abin da bai dace ba?" Jin haka yasa ya sake shi. Kallon Amina yi, wacce ta so a ce ya kashe Bashir, ko banza ta san har abada ba zai fita ba. Kai ya shiga girgizawa ya ce, "Rashin imanin naki har ya kai haka? A kai ta wata ƙasar a raba ta da danginta saboda gado? Kuɗin da ba ke kika tara musu ba?" Kau da kai Ammi ta cike da takaicin rashin illata shi da bai yi ba. Idan ma kashe Bashir zai yi kenan, ita ba ta da niyya amsa laifinta. Hakan ya sake ɓata wa Yazid rai, ya nufi kanta yana ji tamkar ya rufe ta da duka. Kabir ya saurin riƙo shi. Kallon shi da ta ce, "In mafaɗin magana wawa ne, ai mijinta ba wawa ba ne. Ka koma ka sanar da Shehu na gaji. Na gaji da zama a prison. Ai ɗaukan kuɗin da na ma ba wani laifi ba ne, don haka baka da hujjar kulle ni." Wannan soki burutsun zancen da ya fito daga bakin Bashir, wannan san ran shi ne kawai. Ba da hannu a ciki, ban kuma san zancen nan ba. Kallon ta Yazid yayi, nan ya sake rikicewa. Da ƙarfi Kabir da DPO suka ja shi suka fita da shi waje. Yana jin zuciyarsa tamkar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Ganin sun fito, DPO ya ce, "Yazid, kar ka bari zafin ranka ya tasiri, dan da shi za ta yi amfani." Kallon sa idanuwansa sun yi ja, din ya juya ya ba su a waje. A haka suka fito daga station ɗin, sashi a mota Kabir yayi, sannan ya zagaya ya shiga. Kansa Yazid ya dafe idan ya kasa cewa komai saboda tsananin ɓacin rai da yake ciki. Kallon shi Kabir yayi saboda ya san ba da sarran shi ya shiga motar nan ba. Sai da ya reverse ya fito daga wajen, ya hau titi, sannan ya kalli Yazid ya ce, "A wasu lokutan sai muna ƙoƙarin danne fushinmu. Domin ta haka ne maƙiya ke iya samun damar da za su yi amfani da wata damar da muka ba su, su yi nasara a kanmu. Laifinsu mai girma ne, sun zo hannun hukuma. A gani na duk wata damar kuɓuta da suke da ita, kana da sama da wannan damar tasu da za ka iya sawa a cigaba da tsare sa sai an hukunta su. Don haka bai kamata ka bari fushin ka ya rinjaye ka ba. Kawai ka cigaba da bin komai a sannu." Shiru Yazid yayi, bai yi magana ba. Shi kuma Kabir ya cigaba da tuƙinsa da hankalinsa ke kai. Dan dama bai sa ran Yazid ɗin zai amsa mishi ba. Amma ga mamakinsa sai ji Yazid ya ce, "Kana tunanin hukuma za ta yi wani aiki ne in har ba da gaske aka yi ba? Matsalar bamu da evidence, shi kuma wanda ya aikata abin ba zai taɓa yadda a wulaƙanta Ammi ba. Wannan kana kallon sa ka sani." Jikin Kabir ne ya sanyi. To sai dai me za su ce? Ido Yazid ya sake rantsewa ya dunƙule hannu ya ce, "Me yasa mutanen duniya suke haka? Idan suna kallon Umma a matsayin mai laifi don ta auri Uncle Abdallah, me sun ta yi musu da suka nemi kashe ta tun tana ciki? Tunda Allah ya sai ta sauka a duniya, sai mu gode mai da bai ba su nasarar illata ta ba. Ina za mu je?" Kabir ya faɗa haɗa da juyowa yana kallon sa. Idanuwa Yazid ya rufe, ya kwantar da kansa a bayan seat ɗin da yake zaune a kai. Ya ce, "Gun Baba Ƙarami." Yi magana idanuwansa a rufe saboda yanzu shi yake so ya gani su yi magana. Kabir ya ɗan kalle shi ya ce, "Ban san gidan shi ba ai. Opposite gidan gwamna, in mun je zan nuna ma." A haka suka ƙarasa. Suna isa gidan, Kabir ya sauke gilas ɗin motar don jami'an tsaro su ga Yazid. Suna ganin shi a gaban mota suka buɗe gate da sauri, nan Kabir ya wuce ciki. Kallon gidan yake yi, duk inda yake ganin gidan su Yazid ya haɗu. Yau an ƙure shi, don ko gidan Baba Ƙarami ya ninka nasu kyau da girma. Parking ya a cikin jerin manyan motocin gidan nan, ya kalli Yazid, wanda har lokacin idanuwansa a rufe suke, ya ce, "Mun iso." Idanuwa ya buɗe ya sa hannu zai buɗe motar. Jiya Kabir ya ce, "Na wuce." Kai kawai ya ɗaga masa, sannan ya buɗe ya fita daga cikin motar. Daga tsaye ya ce, "Thank you." Kai ya ɗaga sannan ya ja mota ya bar gida.
A balkoni Yazid ya hango Baba Ƙarami zaune a saman kujera yana waya. Abbas kuma na tsaye a bayansa. Ƙarasawa ya nemi ɗaya daga cikin kujerun gun ya zauna, har Baba Ƙarami ya gama wayar. Ya ajiye ta a saman tebul ɗin da ke tsakiyar kujerun gurin, yana kallon yanayin da Yazid ɗin yake ciki. Kallon da yawa Abbas ne ya saka shi fahimtar yana buƙatar ya ba su waje don su yi magana. Bayan Abbas ya bar wajen, Baba Ƙarami ya kalli Yazid ya ce, "Ya aka Yazid, na ɗauka zan ganka da Kulsum." Murza tafin hannayensa ya kafin ya ɗago kai yana kallon sa, ya ce, "Baba Ƙarami, ina so a hukunta su Bashir daidai da laifinsu, saboda nan ya kwashe duk abin da ya faru wanda suka sanar da shi ya faɗa masa, tare da zancen belin Ami da ake ƙoƙarin bayarwa." Murmushi Baba Ƙarami yake, dan shi fa yanzu lamarin Amina har ya fara daina ba shi tsoro. Kallon Yazid ɗin ya ce, "Zan gani da ni da su wa yafi ƙarfi cikin ƙasar nan. Ka ƙyale suka je ka ci gaba da sabgoginka. Ida ka taho min da Kulsum ma akan ɓacin ran nan. Zan koma gida na gani ko za mu iya shigowa." Yazid ya faɗa kafin suka ci gaba da tattaunawa akan yadda za a so mu fara neman Umma lafiya, tunda an ji silar shigar ta cikin larurar da take ciki. Gashi Yazid yana da abokanai likitoci da na nan ƙasar da na ƙasar waje. Surayya kam ji ta gaba ɗaya zaman gidan su Yazid da mutanen gidan sun ishe ta. Ta sani alƙawarin da ta ɗaukan masa suna da matuƙar nauyi a gunta, dan ba ƙaramar wahala za ta sha ba wajen cika su. Sai dai me, yanzu duk duniya shi kaɗai ne ta yarda da shi, kuma ta san baya magana biyu. Ta sani mami ma ba san auren ta take yi ba, don haka kashe mata aure ba abu ne mai wahala ba. Gidan sai Yazid kuwa ta gama gano babu wani amfanin zama da su da za ta samu. Don haka ƙara ta tattara ta koma gidan da Yazid ya ce ta zauna. Aƙalla za ta yi rayuwarta yadda take so, ba tare da wata ta kuma shiga mata rayuwarta ba, ko wata ta ruguza mata aure. Kaf cikinsu ba wanda take shakka, don haka duk wanda tsotsayi ya kai shi gidanta, to lallai sai ta yi mai rashin mutuncin da har su mutu ba za su manta da ita ba. Kayan sawa ta shiga haɗawa, tana gamawa ta kira Abdul ƙananta, ta ce ya same ta a gida. Ba jimawa ya iso, lokacin tana zaune a falo, ta sa akwatinta a gefe. Ta kunna TV tana kallo, wanda ba kallon take ba, tunanin kalaman Yazid take yi. Yana shigowa ta ce, "Yauwa, Abdul, kayan nan za ka ɗauka ka samun su a mota." "Ban gane ba, Anti Suri. Wani abin ne ya faru? Ya Yazid ya ce ki je gida ne?" Kafin ya rufe baki ta jefe shi da remote ɗin hannunta, tana faɗin, "Kai dai babu ranar da bakinka zai faɗa min abu mai daɗi akan ya Yazid. To ba gidan me ya ce na tafi ba, gidana ya ce. In za ka zo ka kwasa min kayana ka saka min a mota ka zo ka kwasa to." "Matsalar ki kenan, Anti Suri. To ina shi ya Yazid ɗin, me yasa shi ba zai zo ya taya ki kwashe kayan ba? Har sai kin kira ni kin sa na baro gida a wannan lokacin." "Ina ruwan kawai? Zo ka kwasa mu tafi. Idan mun je zai sa su Yasmin su zo su kwashe min sauran, su je su gyara min yanda ya a can gidan." "Can gidan?" Wani kallo ta mai ta ce, "Dalla wuce mu je." Tsaki tare da jan akwatin ya fita da shi yana mita. Ita kuma ta ɗauki jakarta ta bi bayansa ba tare da ta ɗauki ko tsinke ba. A wajen gida suka haɗu da Anta Hafsa, da alama saƙo ta amso. Kallon Suri ta yi da mamaki ta ce, "Dama kina nan don wulaƙanci shine baki zo kin duba magajiya ba?" Wani kallo ta mata ta ce, "Sanda nake cikin wani hali, ni magajiyar ta damu da ni ne? Ko ku ta bi bayana?" Mamakin kalamanta suka kama Hafsa, za ta yi magana ta hango Abdul da akwati. Baki ta taɓe ta sa dariya ta ce, "To tunda an kore ki, Umma ta gaida Aisha, mara kunya kawai. Ke dai wallahi baki ji daɗin halayenki ba." Wani kallo ta zabga mata ta ce, "In ban ji ba ku ai kun ji. Kuma bakin ciki sai dai ya kashe ku, aure na na nan daram. Gaba ɗaya kaf gidan nan banda yaran gidansu, ku dai manya ba ku ji daɗi ba wallahi." A fusace Anta Hafsa ta zo marinta, hannunta ta riƙe ta ce, "Tab, ni zaki da ka? Sai dai ki daki Kulsum. Ita ce wacce za ku rena wacce ba ta da asali ba ni ba 'yar gata wallahi. Kaf cikin ku ba wanda ya isa ya da kyan." Baki Anta Hafsa ta buɗe, cike da son kular da ita ta ce, "Ni kam ya zaki?" Kallon mamaki ta mata tare da sakin hannunta. Dariya mugunta ta sa ta ce, "Da alama baki san ta fi ke gata ba." Ta ci gaba tana kallonta. "Gashi ke ba gata ba gun miji, gashi ya gane uban masoyiyarsa dan uwan mamansa ne. Ƙarshe ma dai 'yan biyu ne. Ni kam Surayya, a wani matsayi za a ajiye ki?" Ido ta zaro ta ce, "Me yake nufi?" Dariya ta sa ta kalle ta ta ce, "Akwatin ma da dai gidanku kika wuce da su. Don ku auren ki na lilo, mahaifin Kulsum dai dan uwan momi ne marigayya, mahaifiyar Yazid." A zabar Surayya ta ce, "What?" Dariya Anta Hafsa ta sa ta ce, "Au, baki sani ba?" Ta juya tana tafa tana dariya. Rikicewa Suri ta yi ta kalli Abdul ta ce, "Samun kayana a mota, ina son magana da Ummi." Cikin hanzari ta shiga tana tafi doguwar riga tana harɗewa. A falo ta tarar da ita tana shan kunun gyaɗa. Zubewa ta yi da sauri ta ce, "Ummi, daga sai mahaifin Kulsum shine dan uwan Momi mahaifiyar Yazid wanda ya rasu? Na shiga uku, na lalace." Kunun da ke hannun Ummi ne ya zube sakamakon kwaf ɗin da ta yar. Cikin sauri ta ce, "Mene?" Suri ta riƙe ta ta ce, "Ummi, ki faɗa min ba haka ba ne, na shiga uku." Dadi wanda ya zo shiga falon ne ya fara ƙoƙarin juyawa.
Don waya yanzu da yake nema har lokacin a gashe. Shine ya zo ya tambayi Ummi nan Kulsum. Don ko dole a yi haƙuri a sallama Ammi. Shi kan ba zai iya barinta asal ba. Jin motsi ya saka waiga. Suri cikin sauri ta ce, "Daddy, wannan labarin ba haka yake ba ko?" Shiru yayi don bai san me zai ce ba. Da sauri Ummi ta matso kusa da shi ta ce, "Me nake ji haka? Shi ne abin da kuke ta ɓoyewa kai da Amina? Shi ya saka Adamu ta sumaran nan kenan?" Ido ya rintse, dan zancen ɓoye-ɓoye ma ya ƙare. Sauri kai ta fara girgizawa ta ce, "Na shiga uku. Ummi, ya sanyi. Shi kenan ya Yazid yanzu ko kallo na ba zai yi ba. In na koma gidana na san ba zai dinga zuwa ba." Cikin tsananin tashin hankali Ummi ta daka mata tsawa, wacce bata taɓa ganin ta cikin wannan yanayin ba. Ta ce, "Kin min shiru kin fita ko sai na mare ki. Ke abin da ya dame ki kenan?" Kallon sa ta ce, "Sanat, me nake ji? A matsayina na mahaifiyar Yazid ba na jin akwai abin da ya kamata ku ɓoye min. Wannan labarin wasa ne ko?" Suru cikin takaici ta ce, "Mahaifiyar baki ba? Ai shi ma Daddy ya san ba san Yazid kike ba. Ko ba saboda ke baro karatun shi ya dawo ba. Wanda daga nan suka fara samun saɓani da Daddy. Kina zaune kina kallo baki taɓa faɗar gaskiya ba." Barin da Ummi ta ɗauke ta da shi ne ya saka ta kalle ta. Nan ta fara so sagun kamar za ta yi hauka. Da gudu ta fita tana kuka. Daddy ya kalle ta ya ce, "Me kalaman Sarayya suke nufi? Ke ce silar dawowar Yazid?" Kai ta shiga girgizawa ta ce, "Wannan mahaukaci yarinya zaka biyewa? Ka faɗa min me ke faruwa? Babu yadda za a ka ɓoye min wannan. In ba haka ba na nemi Baba Ƙarami da kaina." Kallon da ya cike da kokonto ya ce, "Me kike wa Yazid?" Hankalin Ummi ne mugun tashi wanda kana iya gani a idanuwanta. Yazid ko Abbas ne ya dawo da shi gida. Sai Yasmin har sun tafi, sai Kulsum kaɗai a falo, ita da Ummu da ke bacci akan kujera. Shiga ya a hankali ya sallama, za ta tashi ya girgiza mata kai. Ganin Umma na kan jinyarta. Kusa da ita ya zo ya zauna, sannan ya rungume ta ya ce, "Na yi latti ko?" Baki ta turo ta ce, "Ka ce za mu je sayayya. Gashi na su Yasmin sun gaji da jira sun tafi." Kallon ta ya ce, "Abinci fa?" Yasmin ta yi waya an aiko mana. Kunnen sai dan kama ya ce, "Sorry, hankali na ne ya tafi wani gun." Ya karasa yana kallon Umma. Na nan abin da ya same ta ma ya sake dawo mai. Wannan rashin imani da me ya kama? Daddy cike da zargi yake kallon Ummi, wanda hakan ya saka ta dake ta ce, "Wai Sanat, kallon nan da kake min yana nufin zancen Sarayya zaka bi? Yarinyar da kana gani ba ta da tarbiyya?" Wani kallo ya mata ya ce, "Ba ta da tarbiyya kuka dage sai ya aure ta? Wallahi kar ki kuskura na ji labarin abin nan da gaske ne. Dan ni yanzu gaba ɗaya daga ki har Amina tsoro kuke bani. Ban san wasu irin mata nake zaune da su ba." Cikin daurewar da take iya fuskar ta matso kaɗan ta ce, "Magana kuma mahaifin Kulsum da kuka yi fa. Kana nufin da gaskiya Abdullah shine mijin Adama?" Saman goshinsa ya shafa ya jinjina kai alamin e. Baya ta cike da tsoro ta ce, "Kenan ita da Amina zaman kishi suka yi?" Ido ya rintsa ya ce, "Eh." Jiri ne ya fara ɗiban Ummi, tabbas suman da Adama ta yi ta gane ta ne. Ta yi saurin dafa bango ta kalle shi cikin tashin hankali ta ce, "Yanzu in har Abdullah shine mahaifinta, kenan yanzu da yake mijinta sama da rabin abin da Baba Ƙarami yake da shi nasu ne?" Wai ya tsorace yake kallon Ummi. Da alama ita kanta bata san ta faɗa hakan ba. Da sauri ta haɗiye kalamanta. Murmushin takaici ya ce, "Na san ina son abin duniya, amma in kuka yi wani abin sai na kasa gane wasu mutane nake zaune da su. A haka kika reni Yazid, sannan ki kira kanki da kuma mai son shi? Duk wanda zai tunani irin naki, to fa babu tantama soyayya da yake mai ta kuɗin shi kike yi." Yana kaiwa nan ya juya a fusace, zuciyarsa na ɗaci. Lalle bai san yaushe Ummi ta kuma mai son zuciya haka ba. Tabbas akwai abin da ya faru, kuma sai ya ji me suka aikata wa Yazid. Tsayawa yana tuna kalaman Yazid na hatsarin da ya yi. Kan shi ya dafa. Lalle yanzu gaba ɗaya mutanen da ke zagaye da shi ba abin yadda ba ne. Inda ya Ummi da take son Yazid za ta zama sanadiyar rabo karatunsa. Sannan tana kallon wannan dalilin ne a mafarin samun saɓani tsakaninsu, amma ta yi shiru. To ba tantama, ba abin da ba za ta aikata ba. Bare kuma Ammi da yanzu yake shakka halayenta. Baya jin akwai abin da za a ce za ta yi da ba za ta iya aikatawa ba. Wai sai kalla har lokacin Yazid bai kira shi ba. Wai sai daga ya kira Yasmin. Bugu biyu ta daga, gaishe shi dai, ya ce, "Yasmin, turo min lambar Kulsum." Cikin nutsuwa ta ce, "To." Har za ta kashe ya ce, "Yasmin, ki je ki kwana da Magajiya yau, jikinta ba daɗi." Nan ma ba musu ta ce, "To Daddy." Kashe wayi ya sauke ajiyar zuciya, yana zama bakin kujera ta turo mai namba. Ba ɗaukar lokaci ya danna kira. Kulsum na jikin Yazid tana murmushi, ya ce, "Mu ba Umma ta kwana a nan ko?" Kai ta ɗaga alamar e. Kallon ta ya ce, "Gashi da na so mu je gun Baba Ƙarami, daga nan mu yi siyayya, sai dai mu bari gobe." Daguwa dai ta ce, "Ka tabbatar? Kar ya ji ba daɗi." Jawo ta yi jikinsa ya ce, "In na mai bayani zai gane. Tunda akwai abinci, ina ganin zai ishe mu ci zuwa safan." Kai ta ɗaga alamar e kafin ta buɗe baki za ta yi magana, wai ta yi ƙara.
Saboda kar wayar ta tashi, Umma ta ɗaga da sauri ba tare da nazari ba. Jin salama babban namiji ya saka ta amsa cikin girmamawa, ta ƙara da ina wuni. Sanata ya amsa ya ce, "Kulsum, kuna tare da Yazid? Baban shi ne." Nan ta sanar da kai alamun girmamawa ta sake gaishe shi. Sannan ta ce, "Eh." Dadi ya shiru kafin ya ce, "Dan ba ni shi mai magana. Sannan inda hali, na Allah ku shigo gobe, ku duba magajiya ba ta jin daɗi." Ta amsa da to insha Allah, sannan ta miƙa masa wayar. Kallon ta yi, dan dama tana fara magana ya gane wane ne. Amsa ya tashi ya wuce ɗaki. Sai da ya rufe ƙofar sannan ya ce, "Ina wuni?" Dadi jiki a sanye ya amsa ya ce, "Ina ta neman ka a waya ban samu ba." Tana police station, ya faɗa kai tsaye. Shiru suka yi, Dadi ya ce, "Yazid, ka bar Amina ta fito, duk abin da za a yi a yi shi cikin gida. Laifinta ba shine a gaba ba, musamman wa Adama magani shine a kan gaba. Shi ɗan adam idansa na rufewa ya aikata laifi sai daga baya da na sani. Ban san ko za ku fahimce ni ba, amma tunda abin nan ya faru nake ganin ni ne sala. Na daɗe sosai ban ba abin a raina ba, a kuma lokacin aka ɗora ni akan maganin hawan jini. Mun yi kuskure wanda Allah ne shaida mu. Sai dai bai kamata ka mata share dan ka hukunta ta ba." Ido ya da ya rintse ya ce, "Ka nemi yafi baba ƙarami? A gani na shine ya kamata ka fara yi. In har ba shakka abin da Ammi za ta aikata maka kake yi ba. In kowa na duniya zai juya ma baba ƙarami baya, bana ji da kai da ni ya kamata mu aikata haka. Ta yasa ka kasance cikin masu ƙuntatawa rayuwarsa?" Ido sanata ya rintse ya ce, "A lokacin ban kawo komai ba. Na sani na yi kuskure, sai dai Yazid barin Amina a cikin takaici ya murmushi ya ce, "Still maganar da kake yi? Dadi, sai yaushe ne zaka nuna mata laifinta? In har tana da abin da za ta yaƙe ka da shi, ka bar ta aƙalla ka wanke kanka, ka nemi yafiyar da ya kamata." Yawun bakin sa ya haɗiya ya ce, "Zan je gun baba ƙarama a daren nan. Amma in har kai ma ka sa an ba da belinta. Ba wai dan ba zan iya ba ne. Sai dai bana son mu dinga nuna wa ma'aikata ni da kai akwai matsala a tsakaninmu." Mamaki gaba ɗaya ya rufe sai ya ce, "Kana nufin neman yafiyar ma sai na yi abin da kake so za ka yi? Haka na saba tun ba yanzu ba. Ko me zan aikata sai na san akwai abin da zai amfani na nake yi." Kai ya da girgiza yana wata dariyar takaici. Zai yi magana Dadi ya ce, sannan magana ta biyu. Menene ya saka ka ajiye karatun ka dawo? Ummanka tana da hannu akan aikata hakan? Shiru yi kafin ya ce, wannan abu ne da ya daɗe, tari da shi yanzu ba shine mafita ba. Amma kai kake ƙoƙarin dawo da hukuncin abin da ya faru shekaru masu yawa? Amina ta yi laifi, amma zancen kisa ta ce ba ita bace, laifin Bashir ne wanda ya aikata ba da saninta ba. Maganar umminka kuma wallahi sai na ji me ta aikata. Daga ita Amina ban san wasu irin mata Allah ya jarabce ni da su ba. Gaba ɗaya takeici ya ne Yazid magana. Jin shiru ya sa Dadi ya ce, "Ka shigo gobe ku duba magajiya, ni zan je gidan baba ƙarami yanzu. Kai ma ina sa ran ka sa a buɗe Amina, da kunya ka bata ta sake kwana." Kashe wayar yayi da kallo ya wayar, sannan ya shafa saman goshinsa. Dadi bai san da shi haddasa abin da yake faruwa ba ko? Da tun farkon da Amina ta mai magana ya hana ta a matsayinsa na babba, da babu abin da zai faru. Na biyu, da ya ji maganar rasuwa, da ya binciken da baba ƙarami ya saka shi, da an san abin da ya samu Umma. Na uku, maganarsa da bai ba mu Ummi dama ba, da halayenta ba su koma haka ba. Ƙofa ya buɗe a tsaye ga Kursum, kallon Ummi da ke bacci har lokacin, da alama zare ta tai daga jikinta. Kallon juna suka yi, da sauri ta ƙaraso ta rungume shi. Zuciyarsa ce ta fara karaya, yana jin ina ma ya sa kuka ko zai ji sanyi. So sai ta rungume shi tana ƙoƙarin haɗiye kukanta. Jin ta yi ɗaki, a hakan ya zaunar da ita tare da sakan shi akan cinyarta. Ya jawo hannunta ya sa a saman ƙirjinsa. Idanuwansa a limshe yana tuno kalaman Dadi. A hankali ta ce, "Sai yaushe matsalolin za su warware? Kullum cikin damuwa kake." A hankali shi ma ya ce, "Haka rayuwata take, daga wannan sai wannan. I'm sorry na saki cikin rayuwata mai wahala." Kai ta girgiza da sauri ta ce, "A'a, ina so ne na ganka cikin farin ciki babu matsala. Faɗa Dadi ya maka?" Dan buɗe idanunsa ya kaɗan ya kalle ta, sannan ya maida ya rufe ya ce, "Sun ɗazu ganin Umma akan cinyarki. Na ji nima ina so ki min, sai gashi yanzu na samu." A kaina ne? Ta tambaye shi, jin yana neman canza magana. Juyawa ya cusa kansa cikin cikinta, ya ce, "Matsalar mutum da daɗewa ce. Kawai dai ina mamakin yadda ba zai amshi laifinsa ba bayan ya san ya yi laifi." Murmushi ta ce, "Ashe gado kai." Dagowa ya kalle ta ce, "Haka nake?" Kai ta girgiza ta ce, "Kai naka is different. Ka fi kama da mai halayen baba ƙarami. Shi ya saka nake mamakin yadda aka yi Yasmin ta yi gadon ka bayan ita bata haɗa jini da baba ƙarami ba." Kuncin ta ya ja, ta ɗan saki ƙara kaɗan. Ya ce, "Abin da kika tafi tunani kenan?" Murmushi ta ce, "Allah kai da ita halayen ku ɗaya. Haka ake cewa. Maybe yanda na rene ta ne."
Dan sanda ta fara wayo ko kuka ta yi, duka nake mata dan na hana ta kuka. Magana in ta yi sai na ce, "Kina babba haka ake yi?" Dariya sosai ta sa ta ce, "Lalle Yasmin ta sha training, kuma Ummi ta baka?" Murmushi ya ce, "Lokacin tana Ummi na. Duk abin da ne ba na wani cutar ba, ba na laifi gunta." Kallonsa ta yi zuciyarta na zafi. Murmushi ya saka mata ya ce, "Me yake tunani?" Kai ta girgiza a hankali ta ce, "Amma ya aka yi kuma haka?" Shi ma kansa ya girgiza ya sa fuskarsa akan tafin hannunsa ya ce, "I'm not sure." Abubuwa a hankali suka fara canzawa a gunta. Amma ban gane ba, don har na girma bani da kowan fasin na zargi a kanta. So da dama Magajiya na faɗa, amma bai damuna, don na san yadda take so na. So kamar last 3 years na fara zargin issue ɗin, kuma in na fara zargin mutum is hard for me to stop. Daga nan na fahimce ta. Idanuwanta ne suka canza ta ce, "Ko dai zuga ta aka yi?" Ya sake girgiza kai ya ce, "A haka ta shigo gidan, sai dai har da tana so na. Gani ta Daddy bai damu da ita ba, ga kuma Magajiya ba ta santa. Dole ta fara canzawa. Ta fahimci kuɗi su ne farko a duk abin da za ta yi. Da alama kuɗi da abubuwan da nake mata ba su ishe ta ba." Idan tana kan shi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ka ce a haka ta zo, ka ce canza ta akai, ni Allah ban gane ba." Ido ya sake lumshewa ya ce, "Na faɗa miki na yi rashin lafiya ko?" Ta ɗaga kai tana kallon sa. Buɗe ido yana kallon ta ya ce, "Gidansu na bayan asibitin da aka kwantar da ni. Hajiya mahaifiyarta tana girkin saidawa, ita kuma Ummi na kawowa asibitin mu. A nan suka fara shiri da Anta Hafsa, wacce aurenta ya mutu ta zauna gun Magajiya. Mummy ta rasu bani da mai kula da ni. A yanda aka bani labari, zazzaɓi Salim aka kawo shi asibiti, saboda tana shiri da likitan ya ce ta kawo shi. To haka suna kula da Salim suna kuma girki. Ran da ta fara gani na ta ɗauke ni, a nan ta ji labarin suna neman mai zama da ni da daddare, saboda Anta Hafsa abubuwa sun mata yawa. Shine ta ce za ta yi, tunda kuɗin ya fi na girkin yawa. A nan ta kula da ni har na tsawon watannin da nake kwanci. Wannan soyayyar da take min yasa Daddy ta fara burge shi. Ya ga tunda ba shi da mata, ga wannan gwara ya aure ta ta kula da ni. Ko da aka yi auren, Magajiya ba ta zo ba, amma saboda babu wanda na yarda da shi sai ita, yasa dole ta haƙura, tunda ta san Anta Hafsa ba za ta iya kula da ni ba. Gashi ita Magajiya ta girma. Shiru yana kallon ta ya ce, "Ban ci kuma hawayen nan su sako ba." Mira su tana kallon shi, ta rasa me za ta ce. Murmushi ya ce, "Daddy na kenan, duk matan da yake aure akwai abin da yake nema. Mummy future ɗin shi ya hango, Ummi ta reni yaran shi, Ami kuma political partner ɗin shi." Ya sake murmushi yana gyara kwanciyarsa. Kallon ta tana shafa suma kansa ta ce, "Kai mutumin kirki ne wanda baya manta halacci." Kai ya girgiza bai buɗe ido ba. Ya sa hannayensa ya harɗe sa kirjinsa ya ce, "No, ina mantawa in dai aka taɓa ni. Kar ki sani ɓangaren good guys. Wakin manta ki ma sato ki ne." Dariya ta kwashe da shi tana kallon shi, sai dai ƙasar ranta tausayinsa take sosai, tare da sake ɗaukan alƙawarin kula da shi. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 47. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.